Gwamnatin tarayya ta tabbatar da samun gurɓataccen wani man fetur a kasuwannin ƙasar. Juyin mulkin da ake fama da shi a ƙasashen Afirka ba zai hana dimokuraɗiyya ba. A ɓangaren wasanni kuwa za ku ji cewa kowane ne mutum na farko da magoya bayansa suka kai kimanin miliyan 400 a duniya. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta Arab Hausa TV a yau 8 ga watan Rajab shekara ta 1443, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Fabrairu shekara ta 2022. Sunana Abu Hisham, ga labaran dalla-dalla. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ziyarci iyayen Hanifa, yarinya mai shekara 5 da ake zargin malamin makarantarta ya kashe ta, don yi musu ta'aziyya. Mataimakin shugaban ƙasar ya kuma bayyana damuwarsa da rashin jin daɗinsa yadda lamarin ya faru. Ya ce duba da irin jajircewar da jami'an tsaro ke yi, inda ya tabbatar da cewa lallai kotu za ta hukunta mai laifi. Yayin ziyarar ta'aziyyar tasa, Osinbajo ya samu rakiyar gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wasu jami'an gwamnatin jihar a ranar Talata jiya kenan da ya kai wannan ziyarar. Hanifa Abubakar mai shekara 5 a duniya ta gamu da ajalinta ne a hannun malamin makarantarsu Abdulmalik Tanko, wanda ake zargin da sace ta da ɓoye ta, sannan daga bisani ya hallaka ta. An rawaito yadda jami'an tsaro suka cafke Abdulmalik, mamallakin makarantar Noble Kids da ke Kano, kan zargin yadda ya kashe ta da birne gawarta a wata makaranta daban. Ya sace Hanifa a watan Disamba ne, sannan ya buƙaci kuɗi naira miliyan 6 a hannun iyayenta. A ƙoƙarin karɓar kuɗin fansar ne jami'an tsaro suka cafke wannan mai laifi. Tanko mai shekara 34 da Hashimu Iya Isiyaku mai shekara 27 da Fatima Jibril mai shekara 26, dukkaninsu mazauna unguwar Tudun Murtala a ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano. Ana zargin su ne da laifin haɗa baki, garkuwa da kuma kisan gilla, wanda ya saba da sashi na 97 da kuma 274 gami da 277 da kuma 221 na kundin manyan laifuka. A ɓangare guda kuwa za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta tabbatar da samun gurɓataccen man fetur a gidajen mai a faɗin tarayyar ƙasar. Wannan ya biyo bayan bidiyoyin da suka yaɗu a kafafen sada zumunta tun lokacin da aka ga wani gidan mai yana matsa gurɓataccen man fetur ga kwastomominsa. Gwamnati ta ce tana ƙoƙarin taƙaita siyar da wannan gurɓataccen man fetur wanda ya kai kimanin miliyan 80. Gwamnatin tarayya ta bakin hukumar lura da man fetur ta ƙasa NMDPR ta tabbatar da cewa an samu matsalar wajen sarrafa man fetur da ake sayarwa a gidajen mai. Hukumar NMDPR ta bayyana hakan ranar Talata jiya kenan, inda ta ce sanadiyar ƙarin sinadarin methanol da ke cikin man fetur ne ya yi yawa. Hukumar ta ƙara da cewa ta gano inda gurɓataccen man fetur ɗin yake kuma za ta daƙile yin hakan. Haka kazalika hukumar ta ce za a ɗau mataki da ya kamata kan ɗan kasuwar. An umarci hukumar NNPC da dukkan kamfanonin mai su tabbatar akwai isasshen mai a gidajen man fetur da ke faɗin tarayyar ƙasar. Wani bidiyon da ya yaɗu a kafafen sada zumunta ya bayyana inda wani ma'aikacin gidan man fetur ke ƙoƙarin cika wata gorar ruwa.
Da wani mai launin ja da ya yi da kuma gurɓatacce domin ya sirka. Kada ku manta kuna shan wannan labarai ne daga gidan talabijin na Arab Hausa TV, kuma za ku iya bibiyar mu a kafafen sada zumunta ta www.arabhausatv.com. Muna fatan sauraron ra'ayoyinku a koyaushe, ku dakace mu.
Baby ina kwana, baby ina gajiya, shin kin tashi lafiya? Rabin raina, soyayya da kafiya, nake miki kin jiya, tabbas kin iya soyayya. Rabin raina, dama da ke na fara haɗuwa, da na yi aure tuntuni, zama da ke akwai karuwa, hakika ni kina birgini. Dama da ke na fara haɗuwa, da na yi aure tuntuni, zama da ke akwai karuwa, hakika ni kina birgini. Wayo.
Barkanmu da dawowa ga labarin wasanni. NFF ta naɗa sabon mai horar da ƙungiyar Super Eagles. Ƙungiyar hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta naɗa Emmanuel Amuneke a matsayin sabon mai horar da 'yan wasan ƙwallon ƙafarta. Amunike dai tsohon ɗan wasan Najeriya ne wanda ya buga mata wasanni a shekaru da suka wuce. Hakan na cikin wata sanarwa da babban sakataren hukumar NFF Dr. Muhammad Sunusi ya fitar a ranar Lahadi 7 ga watan Fabrairu shekara ta 2022. Ta cikin sanarwar, NFF ta naɗa mai horar da ƙungiyar ta Super Eagles na riƙon ƙwarya Augustine Eguavoen a matsayin mai bawa Amunike shawara na riƙon ƙwarya. Haka kazalika sanarwar ta ce naɗa sabon ɗan wasan Najeriya na biyo bayan tattaunawa da hukumar ta yi da kwamitin gudanarwar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles. A ɓangare guda kuwa za ku ji cewa mutum na farko da mabiya bayansa suka kai kimanin miliyan 400 a kafar sadarwa ta Instagram. Ɗan ƙwallon ƙafa na Portugal Cristiano Ronaldo shine mutum na farko da magoya bayansa suka kai kimanin miliyan 400 a duniya a kafafen sada zumunta na a kafafen sadarwa na Instagram. Wannan ya biyo bayan cika shekarar haihuwarsa da ya yi ta kai shekara 37. Shafin nasa ya ƙunshi sanya jawabi guda 3,224, inda a kowanne yake samun mabiya kimanin miliyan 1. Ɗan wasan wanda a yanzu yake da mabiya miliyan 150 a shafinsa na Facebook da kuma miliyan 97 a shafinsa na Twitter ya zarta fitacciyar mai tallan nan ta Amurka wato Kylie Jenner, wacce take da magoya baya kimanin miliyan 3.8, inda fitaccen ɗan ƙwallon ƙafan nan wato Lionel Messi yake a matsayi na uku da magoya baya kimanin miliyan 3.6. Karfe 4:10 a agogon Saudiyya, wanda ya daidai da ƙarfe 1:10 a agogon Ghana da GMT. A ƙasashen Afirka kuwa za ku ji cewa juyin mulkin da ake yi a Afirka ba zai hana dimokuraɗiyya ba. Bayan juyin mulkin da aka fuskanta a ƙasashen Afirka guda biyar shekarar da ta gabata, Wasu na ganin ba lallai ne dimokuraɗiyya ta yi aiki ba a nahiyar. Sai dai Leonard Mbolli da Nzegi Danis na ganin duk da matsalolin da ake samu, dimokuraɗiyya ce mafi dacewa a ƙasashen Afirka. An fuskanci juyin mulki iri-iri a ƙasashen Afirka da ke barazanar mayar da ita baya zuwa shekaru na 1980. Burkina Faso, Chadi da Guinea-Bissau da Sudan da Mali dukkaninsu sun tsinci kansu ne a juyin mulki na sojoji, inda suka maye gurbin gwamnatin dimokuraɗiyya. Lamarin ya kusa ƙazancewa saboda samun rahotannin yunƙurin juyin mulki da bai yi nasara ba a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, sai kuma kwana 4 bayan haka a Guinea-Bissau. Duk sanda aka samu yanayi irin wannan, muna cewa dimokuraɗiyya ba za ta yi aiki a Afirka ba, ba za ta iya yin aiki ba, na ƙara ɗaukaka murya. A gefe guda, mutane sun yi murna da kifar da gwamnatin farar hula a wasu ƙasashe, duk da cewa abu ne mai wuya a ƙi fassara abubuwa da ke faruwa a matsayin gazawar dimokuraɗiyya, amma hakan kuskure ne. Ko da a ƙasashen da aka yi juyin mulki, akasarin 'yan ƙasar sun fi son su zauna a ƙarƙashin dimokuraɗiyya fiye da mulkin kama-karya. Bugu da ƙari, duk da damuwa da ake nunawa kan yadda siyasar jam'iyyu ke nunawa a dimokuraɗiyya, amma dimokuraɗiyya ta fi haɓaka tattalin arziki da kuma inganta harkokin jama'a, kamar yadda wani bincike na Jami'ar Cornell da ke Amurka ya bayyana. Abu ne mawuyaci gwamnatocin soja su fitar da mutane daga ƙuncin da suke ciki, saboda kowane juyin mulki yana mayar da ƙasa ne baya a ɓangarorin dimokuraɗiyya, sannan kuma ya tauye 'yancin mutane na zaɓar wanda suka fi muradi. Saboda haka ne dole ne a samu gina cibiyoyi na dimokuraɗiyya masu ƙarfi idan ana so a kawo ƙarshen matsalar tsaro da tashin hankali da ya dabaibaye ƙasashen Afirka, waɗanda 'yan siyasa ba za su iya samun tasiri ba sai da gina waɗannan cibiyoyi domin su samu wakilci na gari. A ƙasar Libya kuwa za ku ji cewa shugaban ƙasar Abdulhamid Addibiya ya jaddada cewa ba zai ba da mulki ba sai ga zaɓaɓɓiyar gwamnati, kuma ba zai yarda da mulkin kama karya ba. Hakan ya zo ne lokacin da ƙasar ke fuskantar rabewa zuwa gwamnati guda biyu. Ya bayyana hakan ne lokacin da yake gabatar da wani jawabi ga 'yan ƙasar, yana mai bayyana cewa ba zai yarda da irin waɗanda wasan siyasa da waɗansu 'yan siyasa suke yi da ƙasar da mutanenta ba. Ya kuma ƙara da cewa ba zai yarda da tazarce a gwamnatinsa ba. Dole ne ƙasar ta koma tsari mafi inganci domin gudanar da zaɓe. A ɓangare guda kuwa, ya zargi Majalisar Wakilan ƙasar wajen gazawarsu don gane da hukuncin da kotu ta yanke da yin ƙari a kan wasu ayyuka, wanda hakan ya sanya 'yan ƙasar suka janye yardarsu gare su. Ya ƙara da cewa Majalisar Dattawan ƙasar a yanzu tana ƙoƙari wajen ganin ta tabbatar da yiwuwar zaɓe duk da an sami tsaiko a baya, amma hakan bai hana ta yin ƙoƙari wajen tabbatar da haɗewar 'yan adawa cikin inuwa ɗaya ba. A rana mai kama da ta yau kuwa za ku ji cewa A shekara ta 1963 aka yanke wa shugaban ƙasar Iraki Abdulkarim Qasim hukuncin kisa bayan kama shi da rana ɗaya da gudanar masa da hukunci nan take. Amma idan muka koma shekara ta 2001 kuwa, za ku ji cewa Ba'amurkiyan nan 'yar wasan nutso wadda ake kira da Greenfield ta nitse a take bayan ta yi karo da wani jirgin ruwa na Japan, wanda haka ya yi sanadiyar mutuwarta. A shekara ta 2004 kuwa za ku ji cewa masu tattaunawar ra'ayin addinin Yahudu sun ƙona tsohon wajen tarihi da ke cikin masallacin Ƙudus, wanda tarihinsa ke komawa zuwa ga musulman farko. Duka-duka da wannan ne muka zo ƙarshen gabatar muku da wannan labarai, amma kafin mu yi sallama ga muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta amince da samuwar gurɓataccen man fetur a kasuwannin ƙasar. A ɓangare guda kuwa kun ji cewa juyin mulkin da ƙasashen Afirka ke fama da shi, wannan ba zai yi tasiri wajen hana dimokuraɗiyya ba. A labarin wasanni kuwa kun ji cewa fitaccen ɗan wasan nan Cristiano Ronaldo na ƙasar Portugal shine mafi yawan magoya baya wanda suka kai kimanin miliyan 400. Zancen hikimar mu a yau kuwa shine alharbu khud'a, yaƙi ɗan zamba ne. Da wannan ne muke cewa ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na Arab Hausa TV. Arab Hausa TV, al'alam baina yadaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.